Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrin.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Yauwa, gashi sun zo.
Suwaye?
Ka zo mu je ka gani. Kai dai ka zo mu je.
Ba za ki gaya min suwaye suka zo ba? Bafi Furniture?
Kwarai da gaske, Bafi Furniture.
Da fatan komai ya yi kuma komai ya cika?
Komai ya yi fiye da yadda nake buƙata.
Komai na Bafi mai kyau ne irin kyan da bashi da tsara a duka duniyar furniture. Baka buƙatar shan wahala idan har zaka siya kaya a Bafi Furniture. Zaka iya siya a online ko a shagunan su kuma a kawo maka a duk inda kake faɗin Najeriya nan.
Bafi Furniture zaɓi ne ba zaɓin tumin dare ba. Kayansu yana da kyau, yana da ƙwari. Duk gidan da aka ƙawata da kayan Bafi Furniture tabbas sun fita kunyar kowa in dai ana magana ta tsari ne da kuma kyawun falo.
Ruwa mai rabo ka ɗauka.
Allurar cikin ruwa sai mai rabo shi za ya ɗauka. Na daɗe na faman wahala, karki sa na kuka.
Soyayya tamkar mazari, ba ai mata hanzari. Allura a tsandauri, mai samun ta ɗan baiwa.
So yana da daɗi, yana da zafi, yana da ƙuna. In ya kama zuciya da shi ake tashi ayi kwana. San kiyayana ya kewaye jinina, yarda ki yi tallafina, kar ki zama ajalina.
An rai yayi kuna, Allah ke magani. A yanzu dai na dama kuskuren da ni. Daure ki share kukana, share kwallar idanuna. Bakin ciki ya riske ni, ya rikitar da ni. Allura ce, allura cikin ruwa. Allura ce, allura cikin ruwa.
Allurar cikin ruwa. Ki tallafe ni hobbina, ban so mi ban kwana. Zama da masoyi daure, karki mai da ni rana. Na cika, na cika, na cika, na cika sanki a ruhina. Kar da ki
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu, musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya, musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice, kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji, domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu, muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo, kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna kaskantar da kai, muna roƙonka, duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka bashi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake, za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mafarkin kowace amarya a wannan zamani shine a kama ta lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Amma me zai sa wannan mafarkin ya zama gaskiya? Idan har lefenki baya ɗauke da sarƙoƙi da abin hannu na tashin kai, to tabbas lefenki zai zama bashi da wani armashi. Yanzu tambayar guda ɗaya ce, shin a ina za a iya samun wannan kaya masu ƙayatarwa da kuma firgita hankalin magauta? Amsar guda ɗaya ce, ku zo kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani waɗanda suka hada da stones kamar su zircon, American diamond. Muna da gold plated, wato wadda ake kira da tsoman gwal, sannan muna da kowane irin fashion na ɗan kunne da zobe har ma da abin hannu. A matsayin ki na amarya, Wacce take so ta fita kunya, ki tabbatar ba a yi miki sadedaiduwa ba. A zo a haɗa miki lefanki a kamfaninmu na Modish. Kuma dangin amarya da ƙawayen amarya, ku tabbatar ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish domin mu fitar da ku kunya.
A ko'ina kuke za ku iya siyan kayanmu mu aika muku har inda kuke. Kawai kuma na magana ta WhatsApp a wannan namba ita ce 08061614940. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, One by Line, shop number L341, wato shago mai lamba 341. Sai kun zo.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Na saki Na'imatu, ba zan iya ci gaba da zama da ita ba. Ga takardarta da Allah a kai wa iyayenta.
Haba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maina.
Maina, me yayi zafi haka kai wannan saki?
To wai ma wani laifi ta aikata maka har za ka yi mata saki haka?
Duk irin laifin da yarinyar nan fa za ta yi maka zai iya gyaruwa fa. Zai gyaru. Sannan kuma wannan bandejin da yake hannunka na menene?
Kawai ni dai na sake ta, kuma ni ƙasar zambari gaskiya.
Ai da kai magana da tuni an gama.
Kawai ni ma yanzu ne tafiyar ta taso.
Ko me kake so zan yi ma? Ko dan in rama halaccin da kai mun?
Na gode ƙwarai da gaske. Na gode.
Ina passport ɗin?
Yana jaka.
Mu gani?
Kai? Kamar na manto shi a gida fa.
Kaga kuma muna da buƙatar shi yanzu yanzu.
Yanzu ya za a yi kenan?
Dole sai ka kawo shi, saboda kaga muna da buƙatar shi yanzu yanzu.
Gaba ɗaya ni na wallahi passport ɗin yana gida. Tabbas a gida na bar shi. Ban ɗauko shi ba. Ban ɗauko shi ba gaskiya.
To ya za mu yi kenan?
Baba, wai Na'ima ba ta gidan nan.
Ba ta gidan? Gaba ɗaya ta tashi? To ina kuma ta koma?
Baba, ina ganin akwai inda na sani kamar can ta koma.
Kai ka san gurin?
Na sani.
To kaga abin nan babba ne. Ƙara mu je gidan a gama abin nan yau. Tunda ni koma zan ƙauye.
To ba matsala baba, mu je.
Amma da mamaki wannan wahala, wannan yarinya, wannan yarinya.
Mai rabo ka ɗauka.
Lafiya ƙalau Mu'azzam, ya akai?
Lafiya ƙalau. Ya yi Sadiq ne dama ya aiko ni.
Okay.
Ya yi ƙoƙarin ya gana da ke, abu ya gagara, duk layukansa kin yi blocking.
Haka ne, kai ma dan an ce kai ne na ce a barka ka shigo, inda shi ne ma ba zai ganna ba. Yanzu me ke tafe da kai?
Dama saƙo ne ya bani ya ce na kawo miki.
Okay.
Assalamu alaikum ya Na'imatu. Na samu labarin mutuwar Dr. Hashim. Ashe lokaci yayi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Abubuwa da yawa marasa kyau sun faru da ni. Amma babu wanda nake nadamar yin sa irin tura dakto da na yi da kuma cin miki mutunci da na yi a cikin mutane. Ina fata za ki yafe mini. Tunda Allah ya halicci duniya, babu wani ƙalubale da ya wuce na so. Annabi Adamu ya ci ɗan itacen da Allah ya hana shi saboda so. Ƙabila ya kashe ɗan uwansa Habila saboda so. Fir'auna ya reni Annabi Musa saboda so. Kuma duk ƙarshen su ba su ga sakamako mai kyau ba. Ban taɓa son wani abu ba kamar ki. Kuma ban taɓa fuskantar wani ƙalubale da ya fi na soyayyar ki ba. Na yi ƙoƙarin na cire ki daga zuciyata amma kin ki fita. Na yi ƙoƙarin ni in fita daga cikin zuciyarki, abin ya gagara. Na'ima, har duniyar nan na yi fatan bari ko da zan huta. Ina sake roƙonki akan kuskuren da na yi. Kuma ina fatan za ki yafe mani mu dawo kamar yadda muke a farko. Abin da ya sa na rubuto miki wannan saƙon saboda kin yi blocking ina duk ta inda zan same ki. Na je gidanku an hana ni shiga, na je ofis ɗinku an hana ni shiga. Shi yasa na turo ƙanina Mu'azzam, dan Allah ki bashi amsa ya kawo mini. Ki tausaya mini. Zuciyata tana zafi yayin da nake wannan rubutun. Na gode. Daga masoyinki har abada, Sadiq.
Allurar cikin ruwa sai mai rabo.
Me zan ce mishi?
Ka kai mishi, ka gaya masa na karɓa, na karanta, ban ce maka komai ba.
Soyayya tamkar mazari, ba ai mata hanzari.
Auta, na cika miki burin ko?
Ƙwarai Daddy, nan ne burina.
To mu je. Firdausi.
Na'am Daddy.
Ki je ki haɗa min kayan fita kunya na lefe na.
An gama Daddy.
Amal.
Na'am Daddy.
Ku je ku haɗa kayan da za ku sa na bikina, sannan kuma da kayan sallan ku.
To Daddy.
Abokina, kai nake jira.
Ni fa gana FMK filin parking. Ba nan ba ne Sadiya?
Nan ne mana Daddy.
Sadiq, kuna ina ne wai?
Ga mu a FMK IBB Way.
Number 9 da 10 gidan Zita bayan Sani Abacha Stadium.
Ranka ya daɗe.
Mustapha, kana ina?
Ga mu a FMK Gwammaja.
Number 1446 ba?
Wai kowa yana FMK. Akwai FMK da yafi wannan ne na Unity Road?
Yallaɓai, duk abin da yake a nan akwai shi a kowane FMK da ke faɗin garin nan ba tare da bambancin farashi ba.
Gurin amarya ya leƙa FMK.
Aya kai ta Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori yana da daɗin girki. Dahir Kori yana da kamshin girki. Dahir Kori bisa nishaɗi ne 'yan uwa.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori mai inganta girki ne. Dahir Kori farin cikin jama'a ne. Dahir Kori.
Herbal and Modern Traditional Medicine.
A'udhu billahi min samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Dr. Shuwa, shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Wannan cibiya mai albarka ta tanadi ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimin zamani da na gargajiyar da marasa kuskure. Za mu muku bayani akan magungunan da wannan cibiya ta tanada da izinin Allah. Wannan cibiya ta tanadi ingantattun magungunan sanyi da na hawan jini da na ciwon suga da na ciwon koda da na hepatitis B. Wannan cibiya ba iya nan ta tsaya ba, ta tanadi ingantattun magunguna na sihiri da sammu da matsalolin jinnu. Daga cikin alamomin ciwon sanyi akwai jin zafi lokacin kwanciya, akwai fitsari mai zafi, akwai fitan farin ruwa, akwai kuma ƙaiƙayi, da rashin aihuwa da rikicin al'ada ga mata. Ga maza kuma akwai rashin kuzari da rashin biya wa iyali buƙata da ƙanƙancewar gaba. Don haka wannan cibiya tamu mai albarka ta tanadar muku ingantattun magungunan don kuka yi amfani da su za ku rabu da waɗannan matsaloli har abada insha Allah. Iya sanya matsala ta yawan mantuwa, iya sanya matsala ta faɗuwar gaba da yawan kasala da raunin gani da kuma rashin kuzari, kuma iya sanya matsala ta rashin haihuwa, kuma iya rage mutum adadi na ƙwayoyin halittarsa. Alamomin ciwon suga su ne yawan fitsari, fitsari mai danƙo, kumburin jiki da kuma raunin gani. Daga cikin alamomin ciwon jinnu akwai yawan ɓacin rai, yawan mantuwa da yawan munanan mafarkai. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da kuma magungunan gargajiya na da. Za ku iya samun mu a ofisoshinmu da ke Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. A nan Najeriya ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano, a nan kan titin Zoo Road, daidai kwanar gidan Buhari, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. A jamhuriyar Nijar kuma za ku iya samun mu a cikin birnin Yamai da kuma birnin Damagaran da izinin Allah. Za mu iya aika muku magunguna a duk inda kuke a faɗin jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya ba wa ƙasashen mu zaman lafiya, Allah ya sa mu ne sanadiyar warkewar al'umma baki ɗaya.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Baki gaya min yadda kuka ƙare da tsohuwarsa ba.
Mama, ai ke ɗin duniya ce, ai karen bana shi ke maganin zoman bana.
Kuma maganin biri karen maguzawa.
Mai laya ya kiyayi mai zamani.
Kuma duk nisan gari akwai wani a gabansa.
Sannan duk wanda za shi jibi sai ya bi ta gobe.
Sannan komin nisan dare gari zai waye.
Kuwa.
Ai, to yaya?
Ni na gazar da kafafunta ta tafi.
Da ta ce ta iya rashin mutunci, ai wasu iyayen sai su zo su hana 'ya'yansu sakat.
Wallahi, ka yi magana kuma a ce baka da kunya.
Su san da aka auro su sun ci amarcinsu.
Ke dai bari mama, wallahi ba zan ƙara jure wannan tashin hankalin ba. Kai, zuciyata ta kusa bugawa fa.
Ai wallahi kin yi juriya, inda ni ce sai na mata rashin mutuncin da ko kwana ba za ta yi ba sai kanta ya buga.
Ne dai tunda dai na yi gama, to alhamdulillah, amma kin san wani abu? Wani abu yanzu kuma nake so na magance.
Menene wannan abin?
Mama, ina so tunanin Hadi ya canza ga baki ɗaya daga yi min kishiya. Wallahi akan kishiya zan iya cinnawa ga baki ɗaya garin nan wuta. Kowa sai ya ji a jikin shi.
Garin gaba ɗaya?
Kina mamaki? Wallahi da gaske nake. Ki daina mamaki. Kuma wallahi ba barazana nake ba.
Soyayya da shakuwa, Allah sarki ka agaza. Allura cikin ruwa, zarawa ɗaura min baza. Da ke nake na fake zan riko da soyayya. Allura ce, allura cikin ruwa, allura ce, allura cikin ruwa.
Alhamdulillah. Na gode Allah da ya dawo min da kai.
Ya zama dole in yi nisa da ke.
Kai da bakinka kake faɗan irin wannan magana?
Ba ni da wani zaɓi.
Dole sai na tafi na barki.
Babu wani mutum da na yi sabo da shi sama da kai. Babu wani mutum da rayuwata ta amince zan rayu da shi har abada sama da kai. Har fa faɗa ne da 'yan uwana saboda kai. Dan Allah mai na karka tafi ka bani.
Ba dai rayuwa da ni ba, Na'imatu. Mutuwa dai da ni. Da Allah ki bani waje. Saboda ni a yanzu zamana da ke ya ƙare gaskiya.
Dan Allah mai na karka tafi ka bani. Wallahi in ka tafi ban san yadda rayuwata za ta kasance ba. Rashin ka shi ya jefa ni duk halin da nake ciki.
Ya zama wajibi in tafi in barki. Saboda wannan Na'imar ba Na'imar da na sani ba ne. Kin canza, kin zama wani abu. Zama da ke hatsari ne. Ki yi haƙuri sai wata rana.
Dan Allah kar ka rabu da ni.
Na'ima, ki rabu da ni. Ki bani hanya mu ce, na tafi sai wata rana.
Na'ima, yau kuma kujerar ma ba za mu ci arzikinta ba, a tsaye za mu tsaya.
To ai na ga tattaunawar namu ba mai tsayi ba ne, shi yasa ban kama maka kujera.
To amma Na'ima, ai wanda ya zo da bayani a tunanina ai shi ne ya san bayaninsa takaitacce ne ko kuma mai tsayi ne, ko ba haka ba?
To ai ni ɗin ce ba zan iya jure dogon zance mara amfani ba.
A'a. To Na'ima, kin san maganar da na zo da ita har kika ce ma mara amfani?
Wataƙila a gurinka yake mai amfani, amma a gurina ni na san abu mai amfani da mara amfani.
Na'ima, na sake dawo ne akan maganar mu.
Maganar ka dai ko?
Magana ta ce, amma tunda ta shafe ki to kin ga ke ma da ke a ciki, saboda haka ya zama maganar mu.
Kai ta shafa ba ni ba, shi yasa bana kallon ta a matsayin tamu.
Na'ima, yadda kike mayar min da magana, na san ba irin tarbiyyar da aka baki ba ne. Na san wannan baki bace, ba halinki ba ne.
So tari kawaici yana jawo cutarwa irin wanda kai min. Shi yasa na daina jin tsoro a gaban mutane waɗanda ba su da ra'ayin kansu sai na matansu.
Naima, kalamanki fa suna munana a gare ni.
Kamar yadda kai ma ka nuna min irin wannan hukuncin kenan a baya?
Ba mummunan hukunci ne muke ba. Ke da kike wa hukunci na mummunan zato.
Kamar yadda na gaya maka, ba ni da lokaci. Ka je kawai kai tsaye, mai ke tafe da kai?
Naima, ina so ki koma ɗakinki.
Ka rasa wannan daman tuntuni. Ba na son ka, kuma ba na so na ƙara son ka har abada.
Wato rashin adalci ne da kuma rashin girmamawa. Ka kalli mutum a ƙwayar idonsa ka gaya masa cewa ba ka son sa, ko da ma ba ka son nasa.
Kamar yadda rashin adalci ne ba ka son mutum ka nuna masa kana son sa. Ka ɗauke shi ka kai shi gidanka, sannan ka wulaƙanta shi ka sake shi. Ba na son ka, ba ma kai ba, soyayya ne ma ba ni da lokacin yin ta, ko ma da waye, na barka lafiya.
Naima, a gaskiya tun da nake a rayuwata ba wata ƴa mace da ta taɓa min cin mutuncin da kika min. Saboda haka wannan ba wani matsala. Daga rana irin ta yau na haƙura da ke. Soyayya ta ki cire ta a zuciyarki in akwai, in kuma babu shi kenan. Ko ke kaɗai ce ƴar gwal a duniya, ke ko ke kaɗai ce babu kowa. Na'ima, na haƙura. Allah Ubangiji ya haɗa kowa da rabansa. Na gode.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka, malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK Data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ci sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK Data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK Data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK Data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK Data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magance wa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yadda da zamanantar da gininmu, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tukuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes Limited.
Gidanka aljannar duniyarka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Update, update, yau akwai update. Kuna ina mutane na, kuna ina?
Ni ce dai Sa'adatu sa'ar mata. Update, yau akwai update. Wallahi.
Me yake ofisin oga haka?
Ni dan Allah ka katse min abu. A wai kai baka san abin da yake faruwa ba? To ai Na'ima Sidi ta yi scandal, in gaya maka, ta bar wa kanta abun faɗi a rayuwarta. To ni kuma wannan lokaci yayi na samu damar da zan yi amfani da ita. Dama boss ɗinmu ya gaya min cewa shi fa ba wani abun da zai sa ya rabu da Na'ima. In dai ba ya abun kunya ta bar wa kanta ba. Kaga sai in yi amfani da wannan damar kawai in samu in shige da.
Amma kirsa ina zaki TikTok din sai a ofisin oga da ki baya nan? To wala ki sani zuwa an jima kaɗan zai dawo.
To ko biris ko burabusko ya dawo mana sai me?
Ni dai shikenan, ki ci gaba da yi, kun fi kusa ba ruwana.
To update mutane na, Sa'adatu sa'ar mata taku ta dawo. Mun saba ganin jaruma a wasan kwaikwayo na fina-finan Indiya ta tada tarzoma ko ku ta haɗa yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa ko gari da gari, ko kuma ta jawo bugawar zuciyar masoyanta. Ko kun san wannan budurwar da na kafa hotonta mai suna Na'ima Sidi ta yi sanadiyar bugawar zuciyar wani babban mai ilimi. Ɗan asalin Najeriya mazaunin Ingila ya mutu? Wannan mutumi ba kowa ba ne sai Dr. Hashim. Oh, na shiga uku, kare ya kashe ragon layya. To ko ma menene ra'ayinku? Ku ajiye min a comment section. Na'ima Sidi dai ta bar wa kanta abun faɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manaja! Manaja! Inna lillahi.
Ya kai, me ya faru?
Manaja, zo ka ga zagin da ake yi wa madam a TikTok. An kafe hotonta ana ta mata zagi, tsinuwa iri-iri. Wai ita ce ta sanadiyar kashe wani Dr. Hashim wanda ƙasa take ji da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kuma shikenan dan ya rasu shikenan sai a ɗora hajiya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kalli comment na zagi. Ɗaya wanda ya ba su kirguwa ma zagi dubu da ita yau ina za ta sa kanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan abin ai sharri ne. Ya za a yi mutum dan ya kamu da ciwon zuciya ƙara kwana ta sa ya mutu kuma kawai a zo a ɗora baiwar Allah bata ji ba bata gani ba?
Ba an ce ita ce ta ce ba ta son shi, shi yasa ya kamu da ciwon zuciyar har.
To da ta ce ba ta son shi ita ta kashe shi, ba ƙarar kwana ba ce? Me yasa mutane suke haka ne dan Allah dan Annabi? Yanzu ita ta san da wannan abin?
Ni ma wallahi ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngo. Ina zuwa.
Yauwa, bari ma in ga comment. Kai? Comment 600 a minti 2? Kuma duka tsinuwa? Yes. Gaskiya Na'ima kin sha tsini. Kin sha tsinuwa. Yauwa, ku ci gaba da tsine mata. Tsinanniya. Kaga wani ma wai Allah wadai. Ehe. Gaskiya baki wa rayuwarki adalci ba. Yauwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ƙawata. Ki haƙuri, ina ta ce miki zan zo ban zo ba.
Na'am.
Ki haƙuri.
Wallahi ni ma bana nan, ina gidan makoki.
Allah ji ƙarai.
Amin.
Wata magana na zo miki da ita. Tana ta yawo a duniya a kanki.
Me ya faru, lafiya dai ko?
Babbar matsala ce.
A ina, wace irin matsala? Ki gaya min mana.
A duniya.
Ki faɗa min mana kawai ko ma menene?
Ai ba faɗa miki zan yi ba, nuna miki zan yi.
Mun saba ganin jaruma a wasan kwaikwayo na fina-finan Indiya ta tada tarzoma ko ku ta haɗa yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa ko gari da gari, ko kuma ta jawo bugawar zuciyar masoyanta. Ko kun san wannan budurwar da na kafa hotonta mai suna Na'ima Sidi ta yi sanadiyar bugawar zuciyar wani babban mai ilimi. Ɗan asalin Najeriya mazaunin Ingila ya mutu? Wannan mutumi ba kowa ba ne sai Dr. Hashim. Oh, na shiga uku, kare ya kashe ragon layya.
Hasbunallahu.
Comment ɗin mutane da suka yi sun tsine miki so ba adadi.
Rike. Ba laifinsu ba ne, ko me suka faɗa a kaina daidai ne, saboda ni ce sanadiyar mutuwarsa.
Yanzu me zaki to?
Barka.
Ya aka yi?
A lafiya kalau. Da Allah mun zo neman Na'ima ne.
To, lafiya ne.
Wani abu ne mai mahimmanci ya kawo mu.
Ba ta nan.
To in ba damuwa, ko za mu iya zama mu jira ta kafin lokacin da za ta dawo?
A'a, ba ku iya zama a nan ba, yanzu ma ku tafi ko in muku walaƙanci.
Me ya zafi?
Ni wannan umarni aka bani. Duk wanda yake son ganin ta ya je ofis. Ni umarni aka bani, aiki na nake yi.
To shikenan baba, ya da shi zo mu je ofis.
To.
Mu je baba.
Sai kun.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Amarya da ango, bismillah ku taso.
A'a, zan zo.
Bismillah mana ango.
Tashi mana. Ya MC yana ta kiran ka ka je ku yi rawa da amaryarka, ka tsaya ka zauna a nan. Bayan an ce min in gina gida, na gina gida na alfarma wa amaryata. A cikin kayan ɗaki wai da aka kawo, wai a kasa kawo min katifa royal, sai aka je aka siyo wata wai su gwagwa garin gwaji ta burma ce.
La wannan wace irin lalatacciyar katifa ce?
Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan.
Yaya?
Ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel.
Wanda kamfanin Royal Foam ke yi.
Yawwa, haba. Alhamdulillah. MC, MC, muje, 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 muje.
Ta zama ɗauko hula. She is special amarya.
Royal Foam, katifa Home of comfort.
mai inganci.
Amarya ta shiga ɗakinta.
Sunana Aisha Barista Ishat, muna gabatar muku da sabuwar manhajar
mai suna Islam 24 Data. Babu jinkiri, da zaran ka sayi data zaka ji shi kelen a akwatin wayarka. A cikin app ɗinmu za ku iya biyan cable subscription, bill payment, data airtime da ma sauransu.
Sannan duk wanda ya kawo mutane 50 suka yi rijista da app namu, kana da kyautar ₦30,000.
Maza da mata, kar ku saki a baku labari. Wannan ita ce nambar customer care ɗin.
Sannan wanda suka yi kuskuren sayan kati ko suke da shi ko ya kai na miliyan 1 ne, su tuntuɓe mu, mu muna saya.
Sannan wanda suke da application suna son API, wato farashin sari, su tuntuɓe mu, za mu ba su a rahusa.
Islam 24 Data, duniyan data.
Karka ce min kana raye kuma kana da waya baka amfani da Islam 24 Data. Islam 24 Data ta ce.
Ashe da gaske ne data ka koma sai da ko? Wata kan ka daga ni ka buga ni da ƙasa. Na ce na kore ka.
Ina ce ba ka sallama yaran na aiki ba, menene kuma ka honorable? Haba.
God have mercy.
To mu datan mu MTN muna ba da shi duk gig a ₦198. Airtel kuma muna ba da shi a ₦205.
Kai, sunan kamfanin naku?
Aljazeera Data. Kuma ingancin datan mu ne yasa muke samun customers da dama, har muke iya biyan ma'aikatan mu albashi mai kyau.
To ta ya zan dinga samun wannan data taku? Ni ma ina sawa.
Da ka shiga Play Store sai kai sacin Aljazeera Data.
Ni ban iya rajista ba, ko ba haka ba mai kedi? Ya za a yi da irin mu da ba mu iya rajista ba?
To ga lambar wayar mu nan a ƙasa. Kana iya mana magana ta WhatsApp ko ka kira mu don mu koya maka yadda za ka yi ka
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Na wuni.
Lafiya kalau. Zuwa na yi in miki jaje akan abubuwan da suke faruwa on social media. Na ga mutane suna ta aibanta ki saboda mutuwar dan uwana. Shi yasa na ce bari zo miki magana ki kwantar da hankalinki. Mu gabaki ɗaya daga ni har yan uwana babu wanda yake zargin ki, saboda mun san abin da ya faru kuma mun san kaddara ce. Kullu nafsin za'iqatul maut. Mun sani cewa Allah ne karɓi kayansa, ba komai ba. Da kada ki bari surutan mutane ya dame ki.
Na gode.
Ba sai kin yi godiya ba. Abu na gaba kuma shine ina so in sanar da ki cewa har yanzu ina nan akan bakana. Ina neman soyayyarki. Ki amince da ni.
Gaskiya har yanzu ban canza ra'ayina ba akan abin da na gaya maka.
Ko dan Uncle Dotto ba ki iya canza ra'ayinki ba?
Ai kai ba shi ba ne. Kuma kama da wani ba ta wani.
Haka ne. Ki jarraba ni mana.
Zuciyata har yanzu ta gaza karɓan ka. Kai haƙuri kawai.
Ina fata kina ganin bidiyon da yake yawo a kanki, Na'ima.
Eh, na gani.
Wani irin bidiyo kuma? Don girman Allah ku gaya mu.
Bidiyo ne mutane suke ta kalla ta yadda ta yaudar wani har ya rasa ransa. Kuma duk wanda ya kalli bidiyon nan tsine mata albarka yake yi.
Subhanallahi. Subhanallahi. Na'ima, kin ga abin da ruwan ido ya ja miki da kuma rawar zuciya.
Idan ba a ɗauki mataki na gaggawa ba tun yanzu, wannan abin zai zame babbar matsala, musamman idan ta tashi yin aure ko kuma in ta haifi yara.
Yanzu don girman Allah, me abin yi a kai tukunna?
Kafin abin ya yi nisa ne na zo in faɗa mata lalle ya kamata ta tsai da miji ta yi aure kafin abin nan ya escalating.
Dolen ki ki sauko akan kujerar naƙi da kika zauna daram akan kin daina soyayya, ki zo ki fuskanci zahiri.
Ni yanzu bani da zaɓi.
Alhaji Hadin fa?
Ci na cire shi daga sahun masoyana.
Amma me kika yi masa haka?
Ce masa na yi na daina soyayya kuma ba zan koma gidan shi.
Ka ji irin wautar ko?
To, shi kenan. Zan same shi, za mu yi magana da shi. Kin ji ko?
Yes, haka ne, $50,000. Yes, 50,000. A'a, ba 40 ba, 50, 50. Yau 50. Yawa, aha. Salamu alaikum. Ba gajiya. Mun lafiya.
Mun same ku lafiya.
Alhamdulillah. Kai, sannu sannu. Wala ina ta sorry, ina ciki ne da yake mana wani Zoom meeting ne. Eh wallahi. Eh wallahi.
Na zo akan abu biyu ne, Alhaji.
To.
Na farko, abin da ke tsakaninka da Na'ima. Ta faffaɗa maka maganganu marasa daɗi kuma ta yi maka rashin kunya.
Gaskiya ne.
Shi ne nake so ka yi haƙuri don Allah.
Gaskiya ne. To, ka san maganar Na'ima, ni na ɗauki ƙafata na je har inda take. Saboda haka kowane irin saƙo na gani dole zan iya karɓa.
Haka.
Wannan ina ganin ba wani abu ba ne.
To alhamdulillah. Ina sake jaddada maka haƙuri.
A'a ba, wallahi wannan ya wuce.
Madalla. To, sai abu na biyu kuma.
Wannan ya wuce wallahi. To.
Ina so ka amince, Alhaji, Na'ima ta koma ɗakinta.
To, Alhaji Sidi, a gaskiya dai ba abin da zan ce wajen zumunci da kuma nuna halarci. Gaskiya ka nuna min kai mai ƙaunata ne, wajen ma bani haƙurin nan ma wala ba ƙaramin jin daɗi ne ba.
Ai, Alhaji, ai duk ɗan halak. Duk ɗan halak baya manta alkhairi.
Wallahi gaskiya ne, gaskiya ne. Amma wallahi maganar Na'ima irin kawai a batta, wallahi ba matsala. Sai dai ko kuma akwai mutunci ko kuma wani taimako in ya taso, wallahi a shirye nake, ko da yaushe zan iya mata.
Alhaji, baka haƙura ba kenan?
A'a, ai ban ma ɗauki ma abin ma da ta yi ma amma matsayin laifi ba ma. Ai kawai gaba ɗaya gida ne, wani abu ne dai, hukunci ne da na riga na yi, kuma wallahi ba zan iya canja ba daga wannan. Na riga na batta har abada. Insha Allah na riga na gaya mata ma babu ni babu ita a dai wannan ɓangare na soyayya ko aure ƙwarai ka. So wannan shine.
To amma
Alhaji, mu yi haƙuri mu bar wannan magana. Zan koma ciki, ka san daman na gaya ma ina kan wani Zoom call ne, muna wani meeting. Ya haƙuri. Na gode. Sorry, sorry, sorry for keeping you guys waiting. Yawa, ina ji. A ina muka tsaya ma?
Shin wai wace irin magana kika faɗa wa Alhaji Hadi wanda har ya yi fushi haka?
Ban zaci abin zai zama haka ba ne.
Ke babbar matsalar ki zurfin ciki da kuma rashin tauna zance. Duk matsalar da ta taso take a gurin kike yanke hukuncinta ba tare da kin yi zurfin tunani ba. Kin kuma auna ta a mizanin me zai iya zuwa, me zai iya dawowa.
Kai haƙuri, baba.
Na'ima, ba komai ne haƙuri ke gyarawa ba. Dole ne mu guji aikata abubuwan da za a zo ana ba da haƙuri. Sai yanzu ne na fahimci zancen mutane ashe gaskiya ne da suke cewa shashancinki ya jawo asarar rai. Ran ɗan adam.
Ko da kuwa kowa za a ce zai faɗi haka. Ban zaci zan ji haka daga bakinka ba.
Muddin za ki yi abin da ranki yake so, to lalle ku sai kin ji abin da ranki baya so. Domin duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, shi ma bai kamata a bar shi ya rintsa ba.
Na gane kuskure na kuma na karɓa, baba.
Bayan ganewar ya zama wajibi ki gyara da gaggawa.
Na yadda, na amince, duk wanda ka zaɓa min shi zan aura. Ko da kuwa auren nan zai zama sanadiyar mutuwata.
Wallahi kin ban mamaki.
Da har za ki buɗe baki ki ce wai baki da zaɓi a cikin masoyinki.
Me kuma yake faruwa, Maina? Ni ban san maganan da kake yi ba.
Na ji labarin zaman da kuka yi ke da Yasidi da kuma amsoshin da kika ba shi har yake ƙoƙarin tuntuɓar Hadi saboda ki koma gidansa.
Kana tare da matarka Na'imatu, to me yasa kake hangen wata?
Na sake rasa matata Na'imatu.
Kamar yaya? Ban gane ba.
Mun samu saɓani. Ki yi haƙuri, ba zan iya faɗa miki menene ba. A yanzu ma ina shirin barin gari ne. Amma idan za ki amince da ni, zan fasa zuwa ko'ina, zauna domin ki.
A'a, gaskiya sai na san me ya faru tsakaninka da matarka.
Na'imatu ba ta da lafiya.
Rashin lafiyar ne yasa za ka rabu da ita?
Eh.
Wato akwai abun mamaki a halin maza. Idan baka da lafiya, mace za ta tsaya ta baka kulawa, ta maka hidima kamar baiwa, ta haƙura da komai domin kai. Amma me yasa idan mace bata da lafiya, namiji ba zai iya tsayawa ya jinyanta ba? Sai dai ya sake ta, ko ya ɗauko wasu 'yan uwanta su zo su jinyanta, ko kuma ya mayar wa iyayenta ita su yi ta fama. Saboda me yasa kuke yin haka ne? Shin wannan adalci ne?
Na'ima, shi namiji ba halicce shi don ya zauna a gida ya jinya ba. Dole sai ya fita ya nemi abin da za a ci da wanda za a sai magani da sauran buƙatu. Idan baka fita ba, ka zauna a gida jinya, wa zai baku? Ina so ki gane tilasci ne yake sa maza su fita domin su kula da iyalansu. Mata kuma dama a gida suke zaune. Kuma idan kika duba tun daga kan reno da kula da yara, wannan abin na jinya kusan a jininsu yake, daga halitta ne.
Duk da haka, ai halacci babban abu ne a rayuwa. Wanda ya nuna maka halacci, akwai buƙatar kai ma ka nuna masa halacci. Idan har za ka iya tafiya, ka bar matarka don ba ta da lafiya, to hakan ya nuna cewa kai ba mijin dogaro ba ne. Duk wacce ka aura ta shiga matsala, tabbas za ka iya guje mata. Ina mai baka shawara ka koma gurin matarka Na'imatu, ka daina tunanina. Aure ɗan taimako ne, ɗan tausayi ne, ɗan jin kai ne. Da lafiya ko babu, da arziki ko babu.
Ka ce kana da matsala a gida baka je Shifa'un ba, me kake? Ka fito yanzu ni ma can na nufa. Malam, abubuwan da suke tafe da ni da yawa, amma wannan karan na zo ne a karan kaina. So da yawa ina ba wa mutane bayani akan maganar wannan cibiya ta Shifa'un. Kuma suna zuwa su gaya min cewa sun gamsu da irin abin da aka ba su, kuma su zo su yi mun godiya, wani ma har kyauta yake mun. A ce yau 'yata ta cikina, tunda aka yi mata aure tsawon shekaru babu rabo. Sai na ce kai, bari in garzayo tun daga masu ilimin abin su gani, kila inda wata matsala sai a kau da ita.
Sunana Abdullahi, shugaban cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna, musamman wacce ta shafi ma'aurata ko kuma magidanta. Shi yasa cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku maganin istimina'i, wato over masturbation. Istimina'i tana kankantar da gaba, tana tattara gaba, tana kawo sauri na inzali. Istimina'i tana tsinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sanyi tana da illa sosai ga lafiyarmu. Kaɗan daga ciki, tana cire sha'awa kwata-kwata, tana tsinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu tunanin babu maganin ƙanjamau wato HIV? To ku sani, ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi ingantaccen maganinta wacce ta ba ɗaruruwan mutane kuma suka warke a kasa da wata 2 garanti. Idan na ji mutane suna cewa babu maganin ciwon hepatitis, sai na gode wa Allah. Ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta sha ba mutane da dama Kuma suna warkewa. Kai, ita hepatitis tana da illa a jiki sosai, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake sa shi fitsarin sa yellow, yana kashe masa jiki, yana sa sa zawo da kuma rama gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu.
Ni da kai da kowa mu garzayo Shifa'u, duk wanda yake da matsala irin tawa.
A Algeria muna da sabon ofis, a Niger kuwa kusan state na Niger gabaki ɗaya muna da ofisoshinmu. A Najeriya kuwa muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi. A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna nan cikin garin Abidjan, Cameroon, Chad har ma da Saudi Arabia, dukkanin muna da ofisoshinmu. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Hibba, lafiya kuwa?
Kawai yanzu ne na shiga toilet na ga jini ya ɓalle min. Ciki na ya zube.
Abortion?
Abortion kuma? Me yasa zan zubar da ciki?
Saboda tun farko kin tsara ba za ki haihu da ni ba, saboda ba ni ne wanda yake so ba.
Idan ba na so na haihu da kai, me yasa zan aure ka tun farko?
Wannan kuma ban sani ba. Wallahi kin cutar da ni, Hibba. Kin cuce ni wallahi, azzalin mama ha'inciya.
Hisham, kalmomin nan naka sun fi zubewa cikin raɗaɗi da zafi a cikin zuciya.
Saboda zubewa cikin ra'ayinki ne, kalmomin kuma hukunci na ne.
Kar ka yanke hukunci cikin fushi. Wallahi ban zubar da cikin nan ba.
Uban waye zubar to idan ba ke ba?
Kada ka zagi ubana akan abin da ba shi da haƙi. Na gaya maka gaskiya, amma idan baka yadda ba, za ka iya yin bincike.
Ai halacci babban abu ne a rayuwa. Wanda ya nuna maka halacci, akwai buƙatar kai ma ka nuna masa halacci. Idan har za ka iya tafiya, ka bar matarka don ba ta da lafiya, to hakan ya nuna cewa kai ba mijin dogaro ba ne. Duk wacce ka aura ta shiga matsala, tabbas za ka iya guje mata.
Aure ɗan taimako ne, ɗan tausayi ne, ɗan jin kai ne. Da lafiya ko babu, da arziki ko babu.
Ki haƙuri, kin ji?
Ya ƙi ya mun uzuri.
Ai na faɗa miki, ke ce baki san halin maza ba, har kike jin a ranki wai kin samu farin ciki. Ai suna amfani ne kawai da aure da soyayya domin su bautar da mace. Sai su gina kurkuku da sunan wai gidan miji. Su ajiye ki a ciki suna gana miki azaba kala-kala. Da zarar kin buɗe baki kin yi magana, sai duniya ta ce ba haka ba. Saboda su ne ke kafa doka. Shi yasa suka kafa dokoki na son rai saboda kawai su cutar da mata. Saboda haka ina mai baki shawara, kada ki zama raguwa. Idan miji ya ɗaga murya, ke ma ki ɗaga taki. Idan kuma ya zaro ido, ke ma ki zaro naki. Shine kawai za ku zauna lafiya da shi. Da ba don ka in zaƙe ba, da sai in ce miki yanda ya ce dan ubanki, ke ma ki ce mishi dan uban shi. Sai me? Kin ga wannan hanya shine kawai zai sa ku ku zauna lafiya. To kin ji.
Bismillah ba. Bismillah. A waje, bismillah.
Salamu alaikum.
Sannu ne. Sannu. Malam, ka ganta nan.
Me yake damunta?
To abin da yake faruwa shine wasu lokutan idan muna tare da ita sai ta dinga yin abubuwa wanda ba daidai ba, kuma sai yanayinta sai ya dinga canzawa, kuma sai ta dinga nema ta cutar da ni da duk wani makami da yake kusa da ita. Eh, to shine abin da yake damuna.
To kun taɓa yin wani magani ne?
Kai ne mutum na farko da na fara kira domin ya san halin da muke ciki. In Allah ya samu dace mu samu waraka. Da Allah da annabi malam, ba na so wani ya san halin da nake ciki. Ina fata za ka rufa mana asiri.
A insha Allah, ai in Allah da wannan asiri a rufe ki. Ba wanda zai ji wannan magana. Insha Allah.
To masha Allah.
Insha Allah.
Hello? To, kamar hakan zai yi wahala fa yaya. Ya kai haƙuri saboda bana jin akwai abin da ya fi abin da nake yi a yanzu muhimmanci. Matata ce ba ta da lafiya kuma ina cikin magana ne da Allah. Ya haƙuri yaya, sai an jima. Yawa, da Allah ya haƙuri.
To abin da ke ciki gaskiya wannan ni ba matsala ta bace. Domin na fuskanci abin kamar a aljanu ne ko ƙwaƙwalwa. Ni ko abin da nake ba da maganin basir kawai, shawara har da wani lokaci da na sanyi. Saboda haka wannan magana ba ta bace.
Yanzu malam ba za ka iya taimaka mana ba?
Ni ba na ha'inci, ba na ba da maganin da ban da shi. Amma idan za ka iya, akwai malami ne yake ba da irin wannan maganin na sihiri ko na aljanu, duk ba wanda baya bayarwa. Kuma da wuya a ce an je wajen shi da wani ciwo an dawo da shi.
To ai shikenan malam, ka taimaka don Allah ka haɗa mu da shi.
Ai haɗa ku da shi ɗin abu ne mai sauƙi, amma kuma zuwa wajen shi ne wahala.
Malam ka faɗa min ko a ina ne, inda a cikin duniyar nan ne zan tashi in tafi domin kai matata ta samu lafiya.
To, ka san zangon Kwatarkwashi?
Eh, ina jin labarinsa.
Wani ƙauye ne a dajin Zamfara. Kowa ya gudu ya bar shi, sai shi kaɗai. Amma fa duk inda aka je da cuta ba a dawowa da ita, za a samu sauƙi. Ban sani ba ko za ka iya zuwa.
Mai maganin
Aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dar wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani. Bai kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah.
Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar da yadda kuka sani, yau na ƙara kawo muku wani sabon talla, wato Pocket Broker. Duk wanda da yake harkan trading ya san dai me ake nufi da Pocket Broker. Hanya ce wadda za a koya maka yadda za ka cire kuɗinka ba tare kuma da ka sa ko sisinka a ciki ba. Ku bi ni domin in nuna muku yadda za ku yi rijista a cikin wannan bidiyon nawa. Ku yi amfani da email ko kuma namban waya, sannan kuma sai ku ƙirƙiri nambobin sirri wanda babu wanda ya san irinsu. Sannan kuma idan kuna son ku saka kuɗinku, a nan ma za ku iya saka kuɗinku a cikin wannan application. Watakan muna da ɓangarori kamar irin su deposit, sannan kuma in aka zo fannin cire kuɗi, wata ko withdrawal. Ku yi amfani da promo code ɗina na wannan kamfani, wato Pocket Broker. Mun sa muku wannan promo code ɗin a jikin description. Saboda haka ina kira ga 'yan uwana maza da mata, ku yi sauri, kar ku bari a baku labari, ku je ku yi mana rijista.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Abokina, kwana biyu ina ka shiga ne?
Wallahi Jack, kawai tarin matsaloli ne suka ɓoye ni kawai.
Inda a wannan duniya kake rayuwa, ai ba za ka taɓa rabuwa da matsaloli ba.
Haka ne, amma wasu matsalolin suna zuwa ne su wuce. Bai kamata a ce matsala ɗaya ta tsaya cak a cikin rayuwar mutum take tafiya ba.
Mai kuma ya faru?
Kar ka ce mun haka manta matsala ta mana.
To ai Sadiq, matsalolin naka ne da yawa. Wace ce daga ciki?
Na'ima ce matsala ta.
Ni a tunanina ai bai kamata mace ta zama matsala na tsawon lokaci ba, Sadiq. Idan ka jaraba mallakar wannan baka dace ba, sai ka motsa ka jaraba wata. Akwai fa mata sama da biliyan 4 a duniyan nan, Sadiq.
Eh, ai dama ai ɗabi'ar mutane ce, duk wanda ya samu tashi biyan buƙatar so bai fiye damuwa da mutane su samu tasu buƙatar ba.
A'a, kada ka yi mummunar fassara. Na san gaskiya tana da ɗaci, amma ba ni da wani zaɓi da ya wuce gaya maka ita, saboda ina ƙaunar ci gabanka, kuma zuciyata nake goga maka wannan abu.
Zax, idan har da gaske kana buƙatar ci gaba na, to ka je ka faɗa na bi, ka je ka faɗa Na'ima ta aure ni.
Wai a halin yanzu ne ta riga ta haƙura da soyayyar.
To yanzu ta dawo don hana su a zaɓa mata miji a cikin gidansu. Ka je ka tsaya min in aure ta.
In dai ko haka ne, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Lokaci ya yi da ni ma zan rama halacci.
Ina so mu yi magana ta gaskiya tsakani da Allah, babu son zuciya tsakanin ni da ke.
Ina sauraron ka.
Yawwa. A yanzu wane ne ya kamata Na'ima ta aura?
Ta sake komawa soyayya ne?
Ba haka ba ne. Bai kamata mu zura wa yarinyar nan ido ta dinga juya tunanin mutane kamar waina ba. Dole ne mu zaɓa mata wanda za ta aura.
Idan har haka ne, babu wanda ya dace ta aura illa Hamid.
Cewa ka in faɗa maka gaskiya tsakani da Allah, ba wai son zuciyarka ko son ra'ayinka ba.
To ai ba na tambaye ki ki ba da son zuciyarki ba ne.
Magana ta gaskiya, babu wanda ya dace ta aura illa Hamid, ba wai dan yana ɗan uwana ba.
To yanzu ina Hamid ɗin yake? Ki kirawo shi.
Yanzu kuwa duka ɗauka insha Allah.
Ya ce ba? Murmushin me kake?
Zubaida, murmushin ma laifi ne?
To da sani ko chatin kake da 'yan mata? Sun yaƙi haƙura.
Yanzu shi kenan.
Salamu alaikum.
Amma da kuma sa'a Najiya.
Yawa san wuce. Na Zo ki wuce.
An zo lafiya.
Yawa zauna. Bismillahi Allah.
Sannu Hajiya.
Yawa. Kuna lafiya?
Lafiya kalau.
Sannu.
Ya sannu sannu.
Wa ba zama na zo yi ba.
To.
Wannan dai Balaraba ce wacce take aure a Ghana. To aurenta ya mutu. Shine na kawo ta ta zo ta zauna a ɗakin nan da kuka hana ni zama.
Balaraba kuma?
Eh. Ka san 'yar uwarka ce. Baka gane wannan ba? Duba dai da kyau, kai kana da mantuwa. Ka manta Balaraba 'yar uwarka ɗin nan? Ka manta ne da kuka je aka ɗaura auren?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To, shine auren yanzu ya mutu.
Eh, a Kumasi haka.
Eh, yawwa, a Kumasi.
Kware, kware.
Shine na kawo ta. So nake ka kula da ita kamar yadda zaka kula da kanka.
To, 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 to Hajiya, insha Allah ba ku. Sannu ko?
Yaya, ina wuni?
Lafiya kalau. Sannu sannu.
Balaraba, Balaraba. To, ni zan wuce.
To baba, to ba mu.
Yawa.
To shi kenan. To shi kenan. Eh.
To shi kenan. A kula dai.
Eh, ba ku.
Eh, to sai an jima.
Yawa.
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 Gida zai ji.
To ba wani. Ah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kin ci abinci ko?
Na ci abinci yaya.
A to, to ba komai. Baki gaida antin taki ba.
Anti, ina wuni? Anti, ina wuni?
Tana gaishe ki.
Lafiya.
Mun gama tattaunawa da Na'ima kuma ta amince kai ne zaɓin da za ta aura.
Na gode sosai.
Ba iya godiya ake buƙata daga gare ka ba. Za ka yi duk abin da ya dace ka yi, kuma za ka kiyaye haƙƙin Allah a kanta.
Babu matsala. Insha Allah zan ɗauki nauyin dukkan wani abu da shari'a ta kawo akan maganar auren Na'ima. Kuma ni da ita za mu yi rayuwa har zuwa ƙarshen rayuwar mu kyakkyawa kuma.
To, alhamdulillahi. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin summa amin.
Na'ima, akwai abin da kike buƙata ne ko akwai maganar da kike so ki faɗa?
A'a, ba komai. Duk zaɓin da aka yi min ya yi min.
To alhamdulillahi. Kuma za mu sanarwa da Hajiya mahaifiyarta. Insha Allah duk abin da ake ciki ita ma ta san ga abin da yake faruwa. Masha Allah.
Allah ya albarka.
Amin.
Allah ya albarka.
Amin ya rabbi. Amin.
Zax, ya ake ciki ne?
Yanzu muka rabu da mahaifiyarta mun yi magana.
To kaga shi kenan komai ya zo ƙarshe. Dama ai mahaifiya ita take da iko da 'yarta.
Ba waɗansu 'yan kare da waɗansu 'yan zaune gari banza can gefe ba.
Ka yi haƙuri abokina. Da alamu babu alkhairi a aurenka da Na'ima.
Kamar yaya? Ban gane me kake nufi ba, Zax.
Dama na san ba za ka gane ba, amma dai zan faɗa maka. A halin da ake ciki yanzu, an riga an bayar da auren Na'ima ga wani ɗan uwanmu. Ka yi haƙuri.
Kai da Allah, ƙarya ne da Allah Zax. Ba zan haƙura ba. Ba zan haƙura ba. A kan me? Za ka ce wani in yi haƙuri?
Abba Sadiq, idan baka haƙura ba yaya za ka yi? Haramun ne fa neman aure a cikin aure, ko kai ba musulmi ba ne?
Ji mana da Allah Zax, kana ji na, ita fa rayuwar nan ta duniya fa ban gishiri ne in baka manda. Na tsaya maka tsayin daka ne, na tsaya cak sai da ka auri kanwata. Kai me yasa ba za ka yi tsaya min tsayin daka in auri kanwarka ba? Me amfanin ka kenan a matsayin ka na yayanta?
Ni fa da kai Sadiq ba mu isa mu tsara yacce rayuwa za ta kasance ba. Duk abin da Allah ya tsara haka ake karɓa, ko ana so ko ba a so. Wataƙila daga baya abin da baka so sai kaga ya zame maka alkhairi.
Ji mana da Allah, ji mana Zax da Allah. Na'ima ita ce alkhairi a gare ni. Kai ka sani, kuma an har ban same ta ba, kai ma wallahi babu kai babu Batula. Sai na raba auren ku. Ba kai babu ita.
Ka kira na lokacin da ba zan iya amsa kiranka ba.
Ba komai, ya riga ya wuce.
Menene ke faruwa ne?
Dama magana ne akan aurar da Na'ima. Amma da na ji cewar kana tare da matarka sai na sa aka tuntuɓi Hamimu.
A'a. Wallahi ina son ta. Kuma a shirye nake a yanzu ma a ɗaura mana aure da ita Na'ima.
It's too late. Ka yi haƙuri.
What do you mean it's too late?
Kamar yadda ka ji na faɗa, it's too late, it's too late. Dan yanzu haka maganar sa rana ake na aurenta da Hamim.
Ya za a yi min haka? Saboda ban ansa kiranka ba? Ba za a iya jira na ba? Wani mene ne? Mene muku ne? Mene muku ne?
My glass! Kar ka kuskura ka fasa min glass, ka ji na gaya maka.
Wallahi ba kwa suna. Wallahi ba kwa suna. Ta je ta auri Hamim ɗin. Wallahi ba kwa suna.
Kai ne baka son kanka. Inda kana jin magana ta da duk abubuwan nan ba su faru ba.
Ubana ne kai?
Ok, ni ba ubanka ba? To, duk gidan da akwai masu tarbiyya sun san cewa babban wa uba ne. Ka je ka yi duk abin da za ka yi. Ga duniyan nan.
Na'ima ce a jikin naki?
Da sauƙi.
Ki haƙuri Na'ima. Bai kamata ki ci gaba da zama a nan. Kina da buƙatar komawa gidanku, ki zauna a gaban iyayenki, ki yi jinya a can.
Ni zan zauna a nan.
Ba zai yiwu ki ci gaba da zama a nan ba Na'ima. Ba zai yi ba Na'ima ta, saboda ba fata ake ba, in wani abu ya faru da ke mara daɗi, ni za a zarga.
Ka tabbata hakan ya yi maka?
Ba wai ya yi min ba ne. Shi ne abin da ya kamata a ce an yi. Saboda kin ga zuwa wajen mai maganin nan hanyar yana da haɗari. Ba ni da yadda zan yi. Saboda haka zan je in haɗa miki kayanki mai da ke gidanku. Ki yafe mini don Allah, ki haƙuri. Okay, get yourself to go.
Shi kenan Maina. Kai abin da kake so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Lafiya?
Ke yayi musti ne fa a can ƙofar gidanmu na Shi ne wanda zan aura kuma za mu fita ban faɗa mishi ba.
Waye shi? To dan shi ne wanda zaki aura kawai da kin gan shi sake wani zabura?
Sauke mu a nan mu.
Daga ina kike?
Sanda zuwa.
Ba na buƙatan sanda zuwanki. Ashe ban ga miki duk inda zaki je ki ɗaga waya kira ni kafin ki fita ba?
Na kira wayanka ban samu ba. Kemis muka je, bana jin daɗi.
Ai na ga kiran naki ban ɗaga ba. Ba za ki iya bari sai lokacin da na kira ki na baki izini sannan ki je inda zaki je ba?
Ikon Allah, yanzu za a yi rayuwa ba uzuri saboda Allah da Annabi? Dan Allah ka yi haƙuri.
Haƙuri kaya ne, ki naɗa gammo ki ɗau haƙurin aka. Ke wace ce wai?
Ƙawarta ce kuma aminiyarta kuma ‘'yar uwarta.
Ke kuma yau za ki san kin karya dokata.
Kai? Caɓɗi jan, wani irin abu ne wannan? Ke yanzu haka zaki zauna namiji yana miki mulkin mallaka tun kafin ya aure ki? Cap, wannan abu da sake. Yanzu idan ya aure ki yaya kenan? Shi fa aure ana yi ne don a samu kwanciyar hankali. Ka bauta wa Allah cikin lumana.
Dan Allah babu ruwanki a cikin wannan magana.
Ke kuma zan nuna miki matsayina yau a wajenta. Labiba, ina so ki zaɓa ko ni ko ita. Ko ki ci gaba da alaƙa da ita, ko kuma ki zaɓe ni.
Amma kai ƙaramin mutum ne wallahi.
A'a Nazira, kin ga ba zai yiwu ke da ranar aurenki akan ki ba ni kuma ki zo ki lalata min nawa dan Allah. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Ni wallahi na zaɓe shi. Dan wallahi da na rasa shi a rayuwa ta gara in haƙura da ke dan Allah ki yi haƙuri kin ji.
A waƙa zaki mun?
Ki yi haƙuri.
Kin zaɓe shi a kaina?
Eh, ki yi haƙuri amma.
Kin ga matsayin nawa yanzu ko? Ke kuma shiga moto ki mun bayanin inda kika je. Ki ce da ce ina magana kina.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
A'a. Me ke faruwa? Me yasa yake kuka?
Ba a je an gaya miki ba ne? Ai mahaifinki ne Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku maina. Maina na rasa mahaifina, na rasa gatana, kuma gashi na rasa ka.
Dakata, dakata. Dakata, ya haƙuri.
Na shiga uku.
Na yi baki shiga uku ba. In dai ina raye zan zauna da ke, za mu yi haƙuri da juna, za mu koma gida, mu ci gaba da zama, ba za mu sake samun saɓani ba insha Allah. Na yi miki alƙawari zan zama miki uwa da uba, zan zama miki bangon jingina. Za mu je mu nemi magani tare, ko me zai faru na yi miki alƙawari. Kuma ba za mu sake samun saɓani ba. Yanzu ki haƙuri ki shiga in komai ya lafa. Za mu koma, za mu je, zan tsaya miki, za mu nemi magani. Je ki, Allah ya ji kansa. Kai sai ka bari.
Akwai abin da kika tsara ne ko kuma kike so a tsara a cikin wannan harkar bikin nan?
A'a, ba komai. Kawai ina son a yi abu mai sauƙi kuma abin da ba zai tara mutane da yawa ba.
Allah sarki baiwar Allah. Ki gaba ki ɗaya babu ruwanki da dogon buri irin na 'yan matan zamani. Yau a yi biki kaza, gobe a yi fati kaza, jibi a yi kaza, ɗau sati ana cashewa.
Albarkar aure ai yana cikin sauƙinsa.
Ku kuma sauƙin ku dakatar da wannan auren. Ke kuma ke ce allura cikin ruwa ko to za ki daɗe a cikin ruwan dab da kada ma kuwa. Kai kuma na dagare ka, wallahi baka isa ka kawo min kishiya cikin gidan nan ba. Dan gidana da kani sai mijina na riga na kulle na sa sakata kuma umarni nake baka. Idan mafarki kake yi kai gaggawa farkawa tun kafin lokaci ya ƙure maka.
Wace ce wannan kuma?
Matarsa ce. Nayi nayi da shi yaƙi, ba shi da shi bani da shi. Ɗaukaka ta riga ta zo min, na samu aiki a Lagos ya bi ni yaƙi, wai ya ce babu yadda za a yi kaza ta ja zakara.
Yo ba dole kaza ta ja zakara ba tunda zakaran bai ci ya ƙoshi ba. Ta faɗa min duk yanda kuka yi, amma kai ma ka riga ka san dole ne sai ta yi wannan tafiyar. Na ɗaya, kai ba aiki kake a garin nan ba, hayar gidan ma wata ran sai na cika muku. Amma yanzu yarinya ta samu aiki da albashi mai kyau, amma ka kekece idonka ka ce yarinya ba za ta ba? Haba Hamim, kada ka sake ka bari girman kai ya sa ka yi kuskure.
To ka sani da Allah na dogara, duk namijin da ba zai biya matarsa buƙata ba, ba shi da maraba da butun butumi. Ka je kai duk abin da za ka yi.
Mun ga wannan lambar a last call na mai wayan ya samu accident. Ana buƙatar jini da sauran abubuwa.
Wannan wasan kwaikwayon ba zai sa ni in dawo ba.
Wasan kwaikwayo kuma? Kina magana da asibitin Waraka ne, lallai ana buƙatar zuwanki.
Ba ni da wannan lokacin. Kawai ku sanya za ku idan ba zai raina min hankali ba. Idan har ka ɗauke ni da mahimmanci, ya kamata ka girmama ra'ayina. Dan kana mijina ba shine yake nufin kai ka haife ni ba. Ko shi kenan mace ba ta da ‘yanci sai a taka ta yadda aka ga dama. Matsalar ka damuwarka ce. Ita ma matsalar ka ce tunda kai ne ka ajiye ni. Ka daina fakaicewa da irin wa'annan maganganun kana danne min haƙƙi. Ya kamata duk abin da za ka yi da kuɗi masu yawa ka nemi shawara ta. Ni ba kuɗinka nake buƙata ba, ‘yanci na nake buƙata a matsayina na matarka. Ya kamata duk abin da za ka yi sani tunda ni ce nan mai gadon ka don gudun mutuwa. Hello? Hello? Oh, wato ma ka yanke waya kenan. To mu zuba ni da kai shege ka fasa.
Dama kana da mata baka gaya min ba?
Mun kai tsawon shekaru 10 muna gwagwarmaya wajen ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci tun daga matakin farko wanda a yanzu muka kai ƙololuwa. Mun shahara a nahiyar Afirka a ɓangaren bawa mutane maganin gargajiya da kuma magani na Musulunci akan duk wasu cututtuka na zamani da ma cututtuka masu wahalar magani. Mun samo nasarori ƙwarai wajen yakar cututtuka da dama, musamman matsalar aljannu, matsalar sihiri, matsalar maita, matsalar sammu da kuma matsalolin ciwon siga da ciwon hawan jini da kuma cutar sanyi. Har ila yau, a cikin nasarorin da cibiyar Alhikima ta samu a tsawon shekaru 10 shine sauya akalar bada maganin gargajiya, wanda a da ana ganin cewa masu bada maganin gargajiya bokaye ne ko kuma 'yan tsibbu ne, wanda a zuwan cibiyar Alhikima tsawon shekaru 10 ta canza wa mutane da dama wannan tunani, inda ta tabbatar musu da cewa lallai maganin gargajiya ana amfani da shi ne ta hanyar da ta dace da kuma hanyar addinin Musulunci. Har ila yau, a cikin shekara 10 mun samu nasara wajen canza wa mutane tunani, musamman masu kyamar maganin gargajiya wanda suke ganin wani abu ne da zai cutar da su, inda har magungunanmu wasu da dama suka kai matakin da suka samu sahalewa daga hukumar NAFDAC, hukumar da ke da alhakin tantance abinci da magani a Najeriya wajen tabbatar da ingancin abu.
Allah, muna jaddada godiya a gare ka, ka ɗaga darajar mu a faɗin duniya a ɓangaren ba da maganin gargajiya. Al'umma da dama sun karɓi magunguna a hannunmu sun samu waraka bisa izinin Allah da yardarsa. Ina farin cikin sanar da al'umma na nesa da na kusa, ni da kaina zan yi aiki a birnin Kano. Yadda tsarin aikin zai kasance shine kullum za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union da misalin ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 2 na rana. Bayan ƙarfe 2 na rana zan dawo ofis ɗina da yake titin Zoo Road, a nan kuma zan fara aiki misalin ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Na kasa wannan aiki ne domin ba wa al'umma dama su same ni tun daga safe har dare. Amma kamar yadda na faɗa, tsarin aikin shine za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bai sa soyayya cikin ruwa, bai sa soyayya cikin ruwa, cikin ruwa, cikin ruwa, allura cikin ruwa, cikin ruwa, allura. Sai ku biyo ku gani, allura cikin ruwa, wane ne mai rabo ya ɗauke ta a ruwa.